Wannan live lesson ne wanda muke yi wa waɗanda muke darussan self challenge da su, ko kuma waɗanda muka ɗauki challenge na wannan shekara ɗin. Har kullum riban wannan live lesson ɗin shine ka samu damar yin tambaya a amsa maka a take a wurin. Banda haka babu wani amfanin yin live lesson, domacin kamar a wurinmu ma ya fi wahala. Domacin wasu wurin editing ba za ka yi ba, wani wuri komi dai za ka samu matsaloli da yawa da yawa. So mun fi son mu yi lesson haka mu tura, to sai dai idan ana yin shi a haka zai zama kamar kai ne kake cikin classroom, kuma za ka samu daman ka yi tambaya a lokacin a baka amsa, inda wani ma zai iya ƙaruwa, ya fi akan misali irin comment da sauransu. To ba tare da ɓata lokaci ba za mu je kai tsaye. Kamar yadda muka faɗa jiya, mun ɗan ba da shawarwari a kan yadda za ka yi karatu, yadda za ka ɗan taimaki kanka ka iya abu ɗan da yawa. Cikin shawarwarin muka ce idan za ka kalli lesson ko kuma darasi, ka ɗauki littafinka, duk abin da aka faɗa sai ka rubuta. Lokacin da ka gama ganin wannan darasi gaba ɗaya, ba ka da buƙatan ka koma baya kana bin wancan da wannan. A'a, misali wurin tuna su yana ɗan ba da wahala. Amma duk lokacin da ka yi amfani da abin rubutu ka rubuta, ka ajiye, in ka koma karatu za ka bi ka karanta wannan, so abun zai fi zama a kanka, kuma wataƙila in ka buƙaci ka maimaita wannan darasi bai wuce ka ƙara gani sau ɗaya ba ne. Ta hakan ba ƙaramin taimako za ka samu ba, ma'ana za ka taimaki kanka da kanka ba tare da ka sha wani wahala ba wurin tuna abubuwan da suka gabata. Sannan abun da ya kamata ka riƙe shi ne duk lokacin da kake karatu ka tabbata ka gane abun da aka yi. Idan ba ka gane ba, ka yi tambaya ko a comment section ko wani abun da ya kama da haka. Misali sai mu zo mu yi bayanin shi a darussa kamar irin wannan. Kada ka bari a zo a yi darasi ko kuma ka gama ganin darasi amma ba ka gane komai ba. Shi yasa har kullum muke ba da shawara, idan ka gama darasi sai ka tambayi kanka, shin me ka koya daga wannan darasi ɗin? Ta haka za ka taimaki kanka wurin koyon Turanci cikin sauƙi. Ba ma Turanci ba, duk wani abun da kake ganin kana so ka iya shi, yare ne kai ko ma mene ne, ka yi ƙoƙari ka gane, kuma bayan ka gama wannan darasi mene ne ka iya ko kuma mene ne ka koya a cikin wannan darasi ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Kamar yadda muka yi a darussanmu na jiya, mun yi bayani ne akan hanyoyi daban-daban da za ka canza akalan jimloli daban-daban zuwa jimlolin da kai kake da buƙata. A yau ma za mu yi ƙoƙari mu duba irin wannan fanni mu gani ya za mu caccanza wa ko kuma ya za mu caccanza alƙiblolin jimlolinmu. Idan na ce "How are you?" Wannan tambaya ce mai sauƙi. How are you? Ina cewa yaya kake? Da zarar na ce "How are you?" za ka iya canza wannan wurare daban-daban. Za ka iya ɗaukan wannan wuri how ɗin nan sai ka canza shi da where, kamar yadda muka gwada jiya. Zai zama wannan yana tambayan yaya, wannan ko yana magana ina. Kaga sai mu ce how are you na cewa yaya kake. Idan na zo nan kuwa na ce where are you, shi kuma yana maganan wai a ina kake. Wannan yaya kake, wannan a ina kake. Where are you? Wannan tambaya. Sannan kada ka manta za ka iya zuwa ka ce who are you? Nan ma tambaya. Mu duba kawai nan ne nake caccanzawa. Za kuma ka iya zuwa ka ce what are you? Nan aka ce Me kake? To dole za ka ƙarasa da wani abu kamar what are you doing, what are you eating, what are you looking at? To sai ka ce what are you, mu ce doing? Me kake yi? To wannan hanyoyi ne da za ka bi ka jujjuya kalamai yadda kake so. Ma'ana in an ce wannan jimla, kai kuma sai ka faɗe ta yacce za ta maka. Kawai sai ka je ka bi darussan mu kawai, ka ta ɗaukan darussa kawai kana ta fassara su. Wato akwai wani abu da nake so mutane su fahimta har kullum a cikin Turanci ko kuma in ce koyon ilimi. Idan har ba ka gwadawa, ba za ka iya ba. In har ba ka gwadawa, ba za ka iya ba. Me dalili shi ne, idan da za a ce yanzu za ka riƙe wannan sai ka haddace su. Yanzu ran da na zo ina magana a kan ba you ba, zai ka ga zai zama maka abu mai wahala. Misali sai na zo na ce wannan how are you? Kawai ni nan sai yanzu in ce how, sai in ce is he. Nan ina tambayan yaya yake. Sai yanzu nan in ce where are, sai in ce they, a ina suke. So idan kai ka san haddace abu ne kawai, kawai ka zo kana ta haddace wannan, ka haddace wancan, ka haddace wannan, ka haddace wancan. Juya wannan abun zai zama maka abu mai wahala. To amma misali kai ne ka zo ka ɗauka wa kanka, ma'ana kai challenging kanka a cewa za ka ta ɗaukan waɗannan kalamai ko kuma in ce jimloli ka canza su wurare ba iyaka. Zai zo ya zama ka yi, me zan ce muku? Zai zama zai yi wuya a samu wata jimlar da ba ka yi ba. Kuma ko da ba ka yi wannan jimlar ba, abin da zai faru shi ne yadda kake juya wannan zuwa wancan, ka juya wannan zuwa wancan, ko ran da aka zo aka samu wani abun da baka taɓa yi irinsa ba, to ka juya ka yi irin wancan abun ba zai baka wahala ba. Idan za a koya maka mota, ai ba za a koya maka bin hanyar misali Kano zuwa Kaduna ba ne kawai. In har ka iya bin hanyar Kano zuwa Kaduna, ya nuna kowace hanya za ka iya bi. Domin me? Inda ake son ka yi dama, ka yi dama. Inda ake son ka yi hagu, ka yi hagu. To shine sirrin karatu ko kuma sirrin ilimi. Duk wani abu da kake so ka koya, dole ka gane yadda za ka fitar da kanka duk lokacin da ka shiga wani wuri. Har kullum wannan live lesson ne muke ta faɗa. Muna so mu ga comment naku domin mu ji tambayoyi, sannan kuma za mu farin ciki mu amsa waɗannan tambayoyi ɗin domin shi ne sanadiyyan ma yin tambaya. Muna tambaya, dalilin tambayan shi ne domacin misali in ce dalilin yin wannan lesson ɗin gaba ɗaya shi ne ku yi tambaya kai tsaye mu amsa muku kafin mu bar wannan wuri ɗin. To na ga mutane da yawa suna ɗaga hannu. To bari mu duba comment section ko kuma in ce in call messages. Bambancin beach da rich. Inji AA Madugu. To, ya ce meye bambancin beach da kuma rich? So a rubutu dai ga wannan B ne, wannan kuma R ne, bambanci a rubutu kenan. So wannan na nufin bakin teku. Misali nan gari ne, misali a ce nan bakin teku ne, nan a wasu abubuwa, a ce a nan kuma duka ruwa ne. Abun da ya haka, wannan ruwa ne, wannan iyakan ƙasa ko kuma in ce abun da ya haka nan gari ne. Amma nan kuma ta gefen nan a ce bakin ruwa, kamar irin gaɓar teku. To in aka ce beach ana nufin kawai, kar ma mu wahala, yana nufin gaɓar teku.
Kamar irin a Najeriya, a Lagos akwai beach. Ma'ana inda in ka zo ka tsaya ba abun da za ka riƙa gani a gaba sai teku kawai, ma'ana daga nan abun da ya shafa sai gaba. To wannan wuri ana nufin beach. Ana zuwa yawon buɗe ido a wurin sosai. Shine beach. So misali wani lokaci kuma ana, to wani lokaci ana amfani da shi wurin zagi. So amma wancan ɗin ba ma koyar da zagi sosai. Ba ma koyar da zagi a nan. So beach, gaɓar teku. Beach na nufin gaɓar teku. Gaɓar teku shine beach. So sai rich ana nufin arziki. Fassararsa da yawa. Na farko misali, fassarar farko shine wadata. Wadata. Misali mutum mawadaci mai kuɗi sai mu ce he is rich. Ma'ana the man is very rich. Ma'ana mutum ne mai arziki. Sannan matsala, fassara na biyu shine iso. Misali isowa. Kamar misali I can't reach, my hand will not reach the top of the cupboard misali. Ma'ana hannuna ba zai iya iso saman cupboard ɗin ba. So isowa ana nufin rich. Sannan ina ganin wannan su ne fassara. So ga wadata, ga isowa, su ne rich. Kamar lokaci da na ce rich na wani abun da ba mutum ba. Ko kuma in ce this food is rich of misali fat. Ma'ana ko kuma in ce rich of protein ko wani abu, ko kuma in ce wani abu dai a ciki. Ina nufin wadace da. Kaga nan ma sai mu ce wadatan ne, amma wannan muna magana akan na irin wani abun da ba rai, kamar abun da yake wadace da. Kawai in ka ɗauki fassarar wadata kuma kusan ka ɗauki fassarorin duka, domacin isowa ma baka iso ba ma kaga baka da wadatan da har ka iya iso wancan mataki, ko misali ka miƙa hannunka ne da sauransu. So wannan dai shine bambancin su. Wannan beach, gaɓar teku, I am going to the beach, ma'ana zan je gaɓar teku, misali wurin shaƙatawa ne. Sannan rich kuma na nufin arziki. To wannan su ne. Bari mu ƙara duba comment ɗin kuma mu gani tambayoyi. So muna da barka da dare. A nan ina ganin barka da dare. Malam, da Allah zan ajiye a wajen ku. Barka da dare malam, da Allah idan zan ce ajiye, okay, ijiye ne, ajiye a wajen ku. Keep shine ajiye. Na ce keep yana nufin ajiye. Keep it ma'ana ajiye shi. In na ce take, ɗauka. Take it, ɗauke shi. Take the bottle to the fridge, ma'ana ɗauki bottle ɗin, ma'ana ɗauki kwalban zuwa fridge. Take the bottle. Bari in gyara rubutuna. Bottle ma'ana ɗauki kwalbar. Bottle shine kwalba. To zuwa ga fridge. Fridge, Allah sa haka ake rubuta fridge. So ɗauki kwalban zuwa fridge. Idan ina so in ce kuma keep it here, ma'ana ajiye shi a nan. Keep it ko kuma ce keep the bottle, keep the bottle on the, sai in ce table, ma'ana ajiye Kwalban a kan teburi. So wannan shine fassarar keep kenan. Shine yadda za ka ce ajiye. So keep it with you, ma'ana ajiye shi a wurinka. Keep it with them, ajiye shi a wurinsu. So sai wani ya Madiga ce step, rule, situation ne, menene ma'anarsu? Idan na ce step, bari fara da step da rule dai, ban gane wancan rubutun ba. Idan aka ce step, step ana nufin taku. Ma'ana irin taku ɗaya, biyu, misali da ƙafa, taku na tafiya shine step. So wani lokaci ana magana, in na ce step da ko ce don't step on my glasses. Idan na ce don't step on, ina nufin kada ka taka ko kada ka taka. So don't step on, sai in ce my glasses. Ma'ana kada ka taka mun, don't step on my glass, kada ka taka mun gilashi. So step na nufin taku na ƙafa. Wani lokaci irin staircase, misali irin na matakalan hawan sama na gidan sama misali, ana gaya mishi steps shi ma. Misali ka taka nan, ka taka nan, ka taka nan, kana haurawa ko kana sauka, ana gaya mishi step. To amma shi za a ce steps ne, dalili da suna nan da yawa. Sannan kalma ta gaba ita ce rule. Rule ana nufin doka. Rule and regulation, ma'ana dokoki da mene ake ce doka da oda. Ko ma yaya ake nufi da rules, ana nufin dokoki. This is the rule. Wannan shine dokar. So wannan shine. Sai kuma ina duba a tambaya ta gaba. Barka da dare, matsalar network, don Allah a yi ƙoƙari a gyara. Matsalar network ɗin ina gani daga wurinka ne. Don da yake muna amfani da wani hanya muna ganin yadda abun ke tafiya, kuma muna akwai wanda suke riƙe da wayoyi a nan muna gani. So in dai har muna jin namu a nan, ya nuna matsalar daga wurinka ne. So network ɗin dai ko yana rawa dai, yana yankewa amma ba sosai ba ne. So matsalar zai zama daga wurinka ne sosai kaɗan. So Muhammadu Modu, Muhammadu Modu. Ba ma ganin hoton lesson ɗin. In ba ka ganin hoton lesson ɗin har yanzu, dalili da network ɗin ne. Domin a nan muna gani mai kyau. Network ɗin kuma zai zama kamar na wurinka. So Hassan, hello sir, how are you? Hassan ya ce how are you? I'm fine. Hafsa Salisu Idrisa, idan zan ce ya iya ko ta iya, okay. Ya iya, ya iya me? Ya iya karatu? He can do ko kuma he can yana nufin zai iya. Ce he, idan ban manta ba muka ce he can, zai iya. Misali a darussan da muka yi na first step wanda muka ce kowa ya bi su kafin ya zo inda muke yanzu, za ka cewa he can, ma'ana zai iya. Idan muka ce he sai muka ce cannot, ma'ana ba zai iya ba. So he can come, zai zo, irin ma misalin da muka bayar kenan. He cannot go, ba zai iya tafiya ba. So za ka iya sawa they a nan ko you ko wasu abubuwa da suka misali aka ce you can go, za ka yi tafiya. Kamar misali mun gama, za ka yi tafiya. So misalin ce you can go, za ka yi tafiya kamar mun gama. Kamar irin 'yan sanda za su ce maka you can go, ko kuma security ko suna da you can go, ma'ana za ka yi tafiya. Sannan za ka ce maka kuma you can go, za ka ce they can go, ko za ka iya tambaya ka ce can I go? Can I go? Ma'ana shin zan iya tafiya? In kai nake son in ce kuma zan ce can you go?
Shin za ka iya tafiya? Fatan mun riƙe wannan. So bari in ɗauki wannan comment na gaba. Comment na gaba ya ada ya ce, "How are you, sir? Hello sir, how are you? I'm doing well." Hassan Adam. Adam. Sannan Bashir Ibrahim Abdullahi na cewa ba ma ganin hoton lesson. Sorry. So Adam ya ce, "Hope it like him. Hope it like him. Hope you like." Ina ji kana so ka ce "Hope you like it." Ma'ana kana son abun, ina hope you like it. So za it ɗin nan bai kamata ya zo wurin ba. Hope it like him. Ka ga wannan inda ka zo ka ce hope you it you like, wataƙila ban sani ba ko typing error ne. Amma a cikin magana ba za ka haɗa you, misali bari ma mu fara daga farko. Muna da I, muna da you, muna da he, muna da she, muna da we, muna da they, muna da it. Waɗannan ba za ka haɗa su a wuri ɗaya ba. Ma'ana ba za ka zo ka fara rubutu ka zo ka ce you sai ka zo ka ce he ba. Ba zai yiwu ba. Kuma ba za ka zo, ba zai yiwu ka haɗa ɗaya daga cikin waɗannan ba. Su ba zai yiwu ka haɗa su ba. Dole su za su zauna daban-daban ne. Sai dai in kuma akwai wani comma ko wani abu. So wannan shine a taƙaice akan gyaran da zan iya maka a nan. So sit, ban gane wannan me yake faɗa ba. Madugu. Ban gane me yake nufi da wannan sit Wilson ɗin nan ba. So za mu je ne wannan tambaya ta gaba. Mun je ta ba Abdulaziz ya ce, "What is your best?" Shine tambaya na best. Idan aka ce best ana nufin, okay. A cikin in mun zo adjective, akwai wani topic da ake ce masa adjective. Adjective. Idan aka ce adjective ana nufin siffatau. Ma'ana kana ƙoƙarin siffata abu. Yanzu misali, wannan rubutun, wannan misali blue ne, wannan baƙi ne, wannan ja ne, wannan duka kana ƙoƙarin siffansu, ma'ana kalansu kenan. So idan muka zo adjective za mu zo mu yi magana akan waɗannan kalamai da suke aikin taimakon mu wurin siffata abu kala daban-daban. Misali baƙi ne, fari ne, ja ne ta ɓangaren colour kenan. A'a, babba ne, ƙarami ne, a'a mai faɗi ne ta ɓangaren size. A'a, garza-garza yake ko kuma a'a smooth ne, ma'ana yauƙi ne. Duka waɗannan abubuwan suna ƙarƙashin adjective. To idan muka zo adjective muna ƙoƙarin nuna maka wannan abun da wancan abun, wannan ya fi wannan girma, wannan ya fi wannan girma. Sai mu ɗauko kalmar misalin yadda ake yawan faɗa ita ce kalmar tall, sai a zo a ce taller, sai a zo a ce tallest. In na fassara muku a nan shi ne, dogo, wanda ya fi dogo ko kuma ya wannan mafi tsawo ko kuma mai tsawo, wannan mai tsawo wanda ya ma'ana wanda yake tsaka-tsakiya, ma'ana wanda ya fi tsawo, wannan kuma wanda ya fi kowanne tsawo, wannan mai tsawo, wanda ya fi tsawo, wanda ya fi kowanne tsawo. So wannan sai mu ce tall, taller, tallest. Haka kuma in ka zo ka ce short, za ka zo ka ce shorter, sai ka zo ka ce, za ka iya ganewa yanzu ai tunda na yi na sama ya kamata a ce ka gane me zai ƙare. Kawai za ka zo ka ce shortest, ma'ana gajere, wanda ya fi gajarta, wanda ya fi kowanne gajarta. Wannan ana gaya abun adjective.
To idan muka zo wasu kalamai da baka saka ce musu, ba za ka amfani, ka ga yanzu nan muka duba, in ka san asalin kalmar kawai za ka ƙara er ne, sai ka zo ka canza er ko kuma a gaban sai ka zo ka cire r ka sa st. Haka muka yi a nan, ga asalin kalmar muka ƙara er, sai muka zo muka cire r na ƙarshe, ma'ana wannan r ɗin, sai muka sa es. Kaga kawai za ka ce okay, ai nan ba za ka sa komai ba, a nan kuma sai ka zo ka ƙarasa da er, a nan kuma sai ka zo ka ƙarasa da est. Good. So akwai wasu kalamai kuma ba za su bi wannan tsarin ba. Ka san kullum in muna koyarwa a cikin Turanci muna samun wuraren da ba za yiwu ka yi amfani da tsarin da ka yi amfani da shi a baya a gurin wani abu daban ba gurin yin wani abu. So a nan idan ka zo ka samu kalma kamar irin bad, ba za ka zo ka ce ai tunda bad ne ai sai ka zo ka ce bada ba, ba zai yiwu ba, sam ba zai yiwu ba. Sai dai ka zo ka ce so amma dai na manta wanda zai zo tsakiyar nan, amma na ƙarshen zai zama worst, shine wanda ya fi kowanne muni. To ba a kan nan nake so, yanzu zan zo kan naka. Bayan mun samu ilimi akan wannan abun, wannan duka fa don an samu ka tambayar ka ne, ina so ka fahimci abun ne da kyau. Waɗannan waɗanda suke bin wannan tsari kawai ga ƙari-ƙari da za ka riƙa yi musu. Waɗanda ba sa bin irin wannan tsarin su ne tambayar ka ya faɗa a kansu. Shi ne kamar haka. Za ka zo ka ce, misali ka zo ka ɗauki kalmar good. In ka ce good, ba za ka zo ka ce, ma'ana good shine na farko, ba za ka ƙara komai ba, to ba za ka zo ka ce gooder ba a nan, wai don kana so ka ce wanda ya fi kyau. Sai dai ka zo ka ce better. Idan aka ce better ana nufin ya fi good gaba. Ma'ana in good daidai ne ko kuma ƙaramin su ne, better kuma shine ka gaya wa mutum abun da ya fi good. Sannan mu je na gaba, ita ce za ka ce best, ma'ana wanda ya fi kowanne, ba ka saka samu gaban wannan ba. So wannan good, better, best. Kamar yadda muka ce gajere, wanda ya fi gajarta, wanda ya fi kowanne gajarta. To wannan daidai, kai wannan kamar ka ce da kyau, wannan kuma maƙura. So wannan shine a taƙaice. So wannan in aka ce best ana nufin ba good ne kaɗai ba. Misali in muka ce good friend, ma'ana aboki mai kyau. Idan muka ce better friend, misali better friend, muna nufin abokin da ya fi, abokin da ya fi. Idan muka zo muka ce best friend kuma abokin da ya fi kowanne, ma'ana muka ce best friend muna nufin abokin da ya fi kowanne. So best friend kamar babban aboki ko kuma ka ce amini. So idan muka ɗauki wannan abun a haka, ka ga muka ce best, muna nufin in har ka kira wannan abun a matsayin best, babu wani abun da za ka zo ka ce ya fi shi. Idan ka kira shi better, yes, haka zo ka samu gurbin cewa best ya fi wannan better. Amma in ka ce best ka rufe. Idan ce who is your best friend, ina tambayan waye ne babban abokinka ko amininka. Fatan mun fahimci wannan. Bari mu koma comment mu ci gaba da duba. Yau lokacin mu ya kusa, ƙarfe 10 da minti 16. Bari mu yi round up don ƙarfe 10 ya kamata mu tsaya. Wannan zai zama na minti 30 ne. Kada mu manta dai zan sanar da mu ko kuma ina mai ba mu sanarwar cewa muna da jarabawa, ma'ana exam. Jarabawan nan za mu yi shi ne domin dan shishshirya mu sa mutane su shiga class, waɗannan su samu, kowa ya samu mu san matakin da yake, domin muka tashi lesson mu san wannan za su yi lesson yau, wannan gobe da sauransu, domin Ba zai yiwu ka haɗa wanda ya fara yau da kuma wanda ya ɗan yi nisa ba. So shine dalilin yin wannan lesson ɗin, in ce wannan shine dalilin zai samu wannan jarabawa ɗin. Kamar yadda muka faɗa, ranar Juma'a in lissafin ya zo daidai zai zama 30 ga wata. So a wannan lokaci ɗin kowa zai amsa abu dai gwargwadon iyawarsa. Daga nan kuma wata na gaba ma, kamar yadda muka faɗa dai, za mu riƙa testing naku dai, ku riƙa ganewa shin kuna karatun ne ko kuma kawai kuna ɓata lokacinku ne. So sai a yi ƙoƙari a bi darussan da muka tura, ba za mu sake tura wani ba har zuwa wannan. So muna revision ɗin ma muna son mu yi refreshing tunaninku ne domin ci wa'innan abubuwan da muke koyarwa suna ɗaya daga cikin abubuwan da za mu zo mu tambaya a wurin jarabawa ɗin. Sannan kuma mu ba ku damar yin tambaya, wataƙila a cikin darussan da muka tura a baya akwai inda kuka maƙale kuke buƙatar bayani. So ga wani ya ce, "Good evening, sir." Adam Hassan ya ce, "Sir, ina iya karanta Turanci amma kuma na haɗa kalma da kalma shi dai yana ina iya bana iyawa." Okay. Haɗa kalma da kalma shine abun da ya riƙe mutane kowa da kowa, ko in ce complaint na mutane da yawa dai shine. Abun da za ka yi shine waɗannan jimlolin da muke bayarwa ka ta ƙoƙari kana substituting kamar yadda kuke ganin na fara a cikin farkon darasin nan, ka canza wannan zuwa wannan, ka kai wannan zuwa wancan, da hakan za ka saba da caccanza su, sai ka zo ka har ka zo ka gane fa ashe irin waɗannan kalamai ɗin ba za su taɓa zuwa a gaban waɗannan kalamai ko kuma wani irin nau'in kalamai ba. Sannan waɗannan irin kalaman nan su kuma ba za su taɓa zuwa a gaban irin wannan kalma ba. So da haka ne za ka koya. Abu ne ba wanda za a koya mutum misali kai tsaye haka kawai in an koya maka kawai ka koya ba. A'a, za a sa ka a hanya, yawan gwajin da kake yi shine zai koya maka. Mu kam bai wuce kawai mu nuna maka ta yadda za ka yi ka koya ba. So ka yi ƙoƙari ka yi practicing waɗannan lesson ɗin nan, ka yi jimloli kowane 100, ma'ana kowane 100 sentence ka yi ƙoƙari ka yi naka ya zama 300. In ka yi ka gama lesson ɗin nan, kai da kanka za ka ba da labari. Kuma duk wanda ke da buƙata, kamar yadda na faɗa na ba mu assignment jiya, sai ya ba da labari. Na ga mutane da yawa sun tura assignment amma akwai waɗanda ba su tura ba. So in baka tura assignment ba, in kuma ka yi attending lesson na jiya, to ka yi ƙoƙari ka yi. Assignment ɗin shine za ka bi lesson da muka yi, misali na CWS guda ɗaya, sai ka ɗauki jimlar da muka bayar a farko, sai ka nemo jimlar da ta yi kama da ita da kanka guda uku. Misali in na ce "I am drinking water", kai kuma ka canza "he is drinking coffee". Idan kai haka ka samu ɗaya. To irin su sai ka yi kowane jimla ka mata nata, eh, ka mata guda uku. Jimla ta biyu ma haka. To guda uku, uku, uku har ka bi guda 100n nan gaba ɗaya. Za ka zo ka ga ka tashi da jimloli 300 wanda kai ka haɗa su da kanka. Kai da kanka za ka ba da labarin cigaban da za ka samu. So what is your favorite favor? To ai ni ban gane ma wannan kalmar ba. Ban san me kake ƙoƙarin cewa ba. Na san Adam sa ina iya karanta Turanci amma kuma na haɗa kalma da kalma shi dai bana iya. Okay, shi ne zan karanta yanzu. Sannan wallahi bana gani. Wow! Ba ka gani amma mu nan ko muna gani. Kula da matsalar network ne. Amma wannan lesson ɗin, oh, na yi recording nashi, insha Allah zan tura mana a YouTube za mu gani. Insha Allahu. Malam, kalma akwai kishiyanta ko? Misali kamar ji manene ne? Malam, kowane kalma akwai kishiyarta ko? Misali kamar ji, menene kishiyarta? To ji kala kala ne. Misali sauraro. Abu mai sauƙi shine cikin Turanci idan kana neman kalma, misali ka zo ka ce best, Ma'ana wanda ya fi. Kalmar da ta zo kishiyar da shi ne worse, ma'ana wanda ya fi muni. To kakan iya zuwa ka ce to not, ma'ana ba, not best, ba wanda ya fi ba. Ma'ana he is not my best friend. Ba abokina wanda, ma'ana ba babban abokina ba ne. To wannan za ka iya ƙarasa sauran da haka. So kowace kalma tana da, idan ka iya za ka zo ka samu kalamai da suke zuwa opposite nashi. Wani lokaci ka samu ɗaya, wani lokaci har fiye da ɗaya ma. Banda not ɗin nan zai taimake ka wurin cewa ba abun da ka yi faɗa ba. To kishiyan ji, kishi in ji na kunne ne, a hearing shine ji, not hearing ba a ji. Ko kuma mu ce hearing ma'ana ji, sai kuma mu ce deaf, misali haka deaf, ina gani haka wanda yake nufin kurma. So ban san wane irin ji kake magana a kai ba. Na so in buɗe mic ɗin nan, sai dai kuma ba mu saba da amfani da wannan Google Meet ba. Mutane da yawa za ka ga za su buɗe mic nasu, zai dame mu. To amma bari zan gani ko zan iya buɗe mana yanzu. So sir, difference between yourself and yourself. Okay, ɗayan plural, ɗayan kuma singular. Zan amsa maka. Sir, ni ban samu lesson ɗin jiya ba. Jiya ba mu sa lesson ba. Salisu Idris. Sani, Salisu Sani ya ce. Salisu Sani Idris. So, suna kawai kusa. So, bari mu amsa tambayar Idris Salisu, yourself and okay. In na ce yourself, in na ce, bari in fara da farko, myself, ni da kaina. Yourself, kai da kanka. To idan ban manta ba, you ɗin nan tana ɗaukan ma'ana da yawa. You na ɗaukan, na farko yana ɗaukan kai, sannan na ɗaukan ke a na biyu kenan, sannan yana zuwa ya ɗauki ku. Ku ɗin nan ba a ware maza ne, mata ne, maza da mata ne a haɗe, duka ba a ware ba. So idan ka ɗauki kai ɗin nan, kana so ka ce kai da kanka, za ka ce your self. Idan kana so ka ce ke da kanki, za ka ce your self. Idan kana so ka ce ku da kanku, za ka ce your self. Dole sai ka sa S ɗin domin ce wannan na nufin mutane da yawa. In har ka gane, shikenan. Ka ga in ka san sirrin wannan, za ka fahimci wannan da sauƙi. Idan baka san me muka yi a nan ba, ka je ka dubi darussan da muka yi a baya da kuma darussan da muka yi koyon magana a Turanci na farko na Daily Words, za ka fahimce shi da kyau. So wannan shine bambancin. So in mun gane wannan, wana in inda self ya zo da plural, za a ɗauki mai VE ɗin nan. Kaga a ce za ka ce their self. Oh sorry, their self, haka za ka rubuta. Ba za ka zo ka rubuta their sai ka zo ka sa haka self ba. Haka very wrong. Wannan ne shine daidai. To, ina ga na gama da malam muna da gama gani. Babu wannan lesson ɗin gaba ɗaya na yi recording na zan tura a WhatsApp, kowa zai gani insha Allah. In ba ka gani, waɗanda suke gani matsalar network ne, za ku yi ƙoƙari ku je wurin da yake da network. Domacin nan ina iya gani ni a ɗayan misali na amfani da kowa ya amfani da wayarsa, misali kowa ya rirriƙe. So muna gani wanda inda baya yi za mu ga wayar mu zan ɗauke. So matsalar ba daga wurinmu ba ne, daga wurinka ne, network ɗinka ba kyau. So bari in gwada buɗe.
Mic mu gani. Waye ne zai fara magana? Muna ga daga Nura Abdulrahman. Bari mu ga wanda suke da wannan. Kar ku buɗe mic naku sai mun ce ka buɗe. Za mu gwada na mutane uku ne yau a darasi na gaba. Sai in mun gane yadda abun yake, sai mu ci gaba da yi. Inda a ce kowa zai iya kula, za mu bar misali wurin a buɗe, mic ɗin a buɗe ta yadda kowa yana da tambaya kawai zai ɗaga hannu. So muna da Nura Abdulrahman. Nura Abdulrahman, za ka buɗe mic naka kai magana? Nura Abdulrahman. Okay. Akwai MD Thauhil, za ka buɗe mic kai magana? Harun Alkasim, za ka buɗe mic kai magana? Wa alaikum salam, barkanka da warhaka. Barka da wannan lokaci. Na'am, kana na'am. Okay.
Na baƙaƙe wanda yake koya yadda za a yi amfani da baƙi in an gan shi a karance.
Okay.
Da dai ƙarin bayaninsa.
Okay, yadda za a karanta baƙi misali.
Tabbas network yana rawa, amma za mu sami.
Okay. Ina fahimce ka.
Mun gode, malam.
Masha Allah. Mun gode sosai.
Dr. Muna bibiyarsa sosai.
Mun gode sosai. Mun gode sosai. Ina fahimci tambayar ka, kana magana akan darussan da ke koyar da karatun Hausa, oh, karatun Turanci, I mean. Su ne ko? Kana ji na?
Haka ne, daman na fara iya karatun Hausa, sannan na iya karatun Larabci.
Na'am.
Shi yasa na Turancin yake bani wahala. Amma ina ta bibiyar yadda kake koyar da yadda za a karanta na Turanci ma.
Masha Allah.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Na gode ni ma, mun gode sosai. Allah saka da alkhairi. Mun gode da har kullum mu burinmu shine mu yi abun da zai gamsar. In har mun ji mutum da ya gamsu da abun da muke yi, ba ƙaramin daɗi muke ji ba. Mun gode sosai. Mun gode sosai mu ma. Thank you very much. Thank you. Okay. Sai mutumin na gaba muna da Harun Alkasim. Shiru. Eh, Madugu. Eh, Madugu na jin mu. Eh, Madugu, kina jin mu?
Na'am.
Kina da abin da zaki cewa?
Ɗazun ne da kake cewa baka gane na ban iya rubuta da Turanci ba.
Okay, to amma mene?
Ina nufin situation.
Situation, okay. Idan aka ce situation ana nufin yanayi. Kin fahimta? Misali, ga yadda ake rubuta shi. Situation, situation, situation.
Ma'ana yanayi. Kun fahimta? Sai aka ce situation ana nufin yanayi. Misali, bad situation, mummunan yanayi. Kamar misali yanayi na zaman mutum, kasancewar mutum. Idan kana cikin jin daɗi za ka ce good kana I am in good situation, ma'ana yanayi na ko kuma yadda nake yanzu ina cikin jin daɗi. So bad kuma yana nufin mai muni, ma'ana mara daɗi. So I am in bad situation, ma'ana ina yanayi na rashin jin daɗi. Kamar misali wani ne ya ɓata maka rai, kamar misali za ka je ka samu wani ne kana so ya taimake ka da wani abu. So sai ranshi a ɓace, kana tsoron in ka je ka tambaye shi za a samu matsala, sai ka ce so he is in bad situation. Ma'ana yana cikin wani yanayi na rashin jin daɗi, ba za ka tambaye shi wannan ba. So amma akwai wani kuma da ake cewa condition. Condition da situation wani lokaci yana ruɗe mutane. Condition da situation dukansu yanayi ne. To amma dalili da lokaci ba za mu samu fassara wannan yadda muke so ba. Condition ana iya sa shi a kan abu wanda ba shi da rai. Kamar misali ƙarfe, sai ka ce the car is not in good condition. Ma'ana wannan motar ba ta cikin yanayi mai kyau. Kamar misali ta ɓaci, taya ya fashe, glass ya fashe ko kuma kaza. Duka waɗannan abubuwa za ka iya su a matsayin condition. Situation za ka iya sa shi a cikin mutum ko kuma gari, kai duk wasu abubuwan da zai shafi rayuwar mutum za ka iya sa situation. So ina ganin Na'am.
Tom sa In ɗan kaɗan.
Na'am.
Ban to situation shi kuma da mood da nake gani shi ma suna saka a matsayin yanayi.
Wanne?
Mood za ka ga sun rubuta
Haka, haka.
kamar dai mutum ya rubuta mood wai irin yanayin da yake ciki, eh haka.
So mood wannan shine kalmar tafi dacewa da ka faɗa wa mutum, kamar ka bayyana yanayin mutum. Misali yana jin haushi ko baya jin haushi, wannan shi tafi kowace kalma dacewa da yanayin mutum. Wani lokaci kamar me zan ce, kamar irin wayar hannu ko kuma na'urorinmu da muke amfani da su akwai suna da mood. In ka sa su a flight mode, ma'ana ka sa shi a yanayi na misali na jirgin nan wanda zai sa ko an kira ba za a ji ba.
Ka ji musu tambaya.
Ko an kira ka ba za a ji ka ba. So wannan ana gaya mishi mood, ma'ana yanayin da yakan shafi tunanin mutum ko ƙwaƙwalwa.
Assalamu alaikum.
Fatan mun fahimta.
Ya sa.
So wannan shine a taƙaice. So da wannan ne za mu kawo ƙarshen wannan darasi. Sai mun haɗu a wasu darussa na gaba dalili da ƙarancin lokaci. Har kullum abin da muke ta faɗa, in har kun ji daɗin wannan lesson namu, ku riƙa yi mana liking, ku yi mana subscribing, sannan ku yi sharing lesson namu. Hakan ba ƙaramin taimaka mana za ku yi ba wurin growing channel namu na Mining Science School. So mun gode sosai, sai mun sake haɗuwa a wani lesson na gaba na live, probably gobe. Thank you.